Ya ummati, wani abu yana da daɗi, don girman Allah ku gwada. In dai ba iyalan ba ne suka yawa, a samu ƙaton plate ko ƙaton faranti, a zuba abinci, ka zauna nan, matarka ta zauna can, 'ya'yanka su zauna nan, a riƙa cin abincin tare. Surur, wallahi wani daɗi za ka ji wallahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna da a cikin shirinmu da muka alkawari muka ce za mu riƙa kawo muku akan yadda ababen da ake so mai gida ya yi a gaban wato matarsa da kuma ababen da ba a so ya yi a gaban matarsa. Muna roƙon Allah shi shirya mana wannan al'umma, shi sa abin da muke faɗa mu riƙa amfani da shi, ya sa abin da muke faɗa ya zamanto an samu wasu bayin Allah da suke ɗaukar ko kaɗan ne suna amfani da shi. Allah ya mana albarka, Allah ya muku albarka duk inda kuke. A wancan shiri mun tsaya ne akan abin da ya shafi wato sa albarka akan abin da matarka take, ka nuna damuwarka an ta shiga wani hali, sannan idan ta yi abin ƙwarai a yaba mata, a yi mata addu'a. Wancan karan a nan muka tsaya, yau kuma za mu ɗora akan abin da ya kamata namiji ya yi a gaban matarsa. Yana daga cikin abin da ake so namiji ya yi ma matarsa lokacin da ba waya, magabata abin da suke shine za su ɗauki matan ne su sa ta su yi tsaraba. In ba gari ɗaya ake ba ko gari ɗaya ake, zai ba da kuɗi a sai tsaraba, ababen da aka san mahaifi da mahaifiyarta suna so. A je a gaishe su gaisuwa ta girmamawa, ga ta zaune, ga shi zaune, ga iyaye zaune. Sai ya gode musu a gabanta, ya ce wacce turan da Allah ya haɗa mu da ita kuka ba mu ita, to ba abin da za mu ce muku sai dai Ubangiji Allah sa ku gama da duniya lafiya. Wannan tarbiyya da kuka ba wannan ya, Allah ya sa sanadiyyar tarbiyyarta da kuka yi ya zamanto shine tsiranku a duniya da lahira. Wallahi ba abin da za mu ce muku sai dai mu yi muku du'a'i. Lallai iyaye ne ku nagartattu, iyaye ne ku waɗanda ana alfahari su zamanto ku iyaye ne ga kowane ɗan adam. Sabili da tarbiyyar da kuka ba da, training ɗin da kuka yi tsaye a kanta, kyawawan ɗabi'u da halaye da kuka samu wannan baiwa Allah take, irin kalaman da ake so su riƙa fita a bakin namiji a gaban matarsa. Waɗannan kalaman har abadan abada, har in za ku ƙara shekara dubu-dubu ba ku mutu ba, wannan kalaman ba za su taɓa kankarewa a cikin zuciyar matarka ba. Idan wannan zamani ne da muka zo na wayar tafi da gidanka, la'alla suna wata ƙasa, la'alla suna wani gari mai nisa, ka kira uwa ko uba, ka danna handsfree, ku gaisa da mahaifiyarta da mahaifinta, ka yi musu addu'a, ka maimaita irin kalaman da na maimaita. Idan kusa suke za ka iya ɗaukar ta kaje a gabanta ka maimaita su.
Wallahi azim, ko a duk duniya ba wanda take ƙi sai kai. Shine dai tsabar ƙiyayya. Idan kai mata wannan kalaman, ka kira iyayenta, kai wannan yaban a gabanta, wannan baƙi da ta kulle a cikin zuciyarta daga wannan lokacin ya zama fari tas. Shi yasa lokaci muke inkarin cewa wai in mace ta ce ba ta son ka, ba ta son ka, babu abin da za ka yi ta so ka. Eh, amma wallahi wallahi akwai gyara. Kyawawan ɗabi'u da halaye. Ku duba wanda suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka nemi su kashe shi, suke ƙin jinin shi, suka zara takobi a kan shi, so suke su raba shi da duniya. Manzon rahama. Amma saboda karimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan maƙiya su suka dawo suka fi kowa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake so mu lura da shi ke. Shi yasa muke inkari, tunda ƙila dai ina gaba hadisi ba ne ai ko? Yana daga cikin abin da ake so namiji ya riƙa yi da matarsa, kuma ya yi a gaban matarsa. Cin abinci tare yana daga abin da ake so ka riƙa yi da matarka da 'ya'yanka. Idan ma zamani ya canza, an samu ci gaba na dining table, kowa za a zuba masa abincinsa, to ya zamanto dai an haɗu an ci abinci. Idan kuma kuna nan ne har yanzu a irin mu ina wajen na aba ana, za a samu ƙaton faranti ne ko plate mai kyau a zuba abincin ana ci da matarka da 'ya'yanka. Ya ummati, wani abu yana da daɗi don girman Allah ku gwada. In dai ba iyalan ba ne suka yawa, a samu ƙaton plate ko ƙaton faranti a zuba abinci, ka zauna nan, matarka ta zauna can, 'ya'yanka su zauna nan, a riƙa cin abincin tare. Surur, wallahi wani daɗi za ka ji wallahi. Da Allah ku gwada wannan. Ko da yake ni ban san abin da ya sa, Allah ya sauke. Abu na gaba abin da ake so kai da matarka, wanka tare. Wanka tare yana ɗaya daga cikin ginshiki wanda idan ka mutu za a ga kamar baka mutu ba, ita za ta ga kamar baka mutu ba. Idan Allah ya kaddaro rabuwa ta zo, to kafin a samu wanda zai kwafe wannan abin da kuke yi da ita tare, za a samu tsawon lokaci, in dai ba shi ma ya saci irin ɗabi'un ba ko kuma halayensa irin na tsohon mijin ba ne. Wanka tare, ta cuɗa ka, ka cuɗa ta. A gurguje abin na gaba suna da yawa, shi yasa nake tsakurawa. In na ce zan ja bayanin abin zai tsawo. Abu na gaba da ake so ka yi da iyalinka kuma ka yi a gabanta, ba wai a bayanta ba ko kuma sai an fita waje. Fira tana daga ciki. Ka zauna ka riƙa fira da ita, ka kan jawo ta cikin jikinka. Matarka ce ta sunna, ba 'yar banza ba ce, ba dadiro ba ce. Ka jawo ta ka sa kanta kan cinyoyinka, aza hannunka bisa gashinta kuna hira. Yana ɗaya daga cikin abin da ake so mutum ya yi da iyalinsa. Haka ake so ka jawo matarka a jiki ku riƙa fira. Abin da ake so miji ya riƙa yi a gaban matarsa
Musabaha, za ka iya musabaha da matarka. Kana dawowa gida ko a gaban yara ne. Zan zo in yi abubuwan da ake so kar kai a gaban yara da abubuwan da kuma ake so kai a gaban yara. Musabaha, ka sumbanci hannun matarka ko ka sumbanci goshinta. Abu na gaba, a gurguje nake yi, na gaya muku na ɗauki ɗaya na ce zan fara sharhin shi zai yawa. Ana so ka taya matarka aiki. Tana yanka kuɓewa ne, kai ka yanka albasa. Tana yanka albasa ne, kai ka soya miya. Tana gyara abin nan ne shinkafa, kai ka wanke. Tankaɗe take yi ko kai kana tankaɗe, tana son a ta jajjaga wani abu, ka jajjaga mata. Ba ruwanka wai fa da cewa wai ai yara suna nan kaza kaza. Eh, kai ma ka yi. Lokacin da yaran ba sa nan ko sun tafi makaranta ko wani guri, ka zo ko da yaran nan nan ka ce yau ni zan yanka kaza, yau ni zan yi kaza. Manzala salama yana ɗaya daga cikin wanda yake taimaka ma iyalansa wajen aiki. Wato aikin gida, musamman in aka ce yara sun yi yawa, mata suna wahala. Ko kun sani, a kama wannan a yi masa wanka, a kama wannan, bari a ce babu wanda suka tasa wanda za su taimake ta wajen yin haka yin haka, a wanke su, a dafa musu abincin kari, a shafa musu mai, a sa musu kaya, a tafi. Allah shiryar da mu. Kaɗan daga abubuwan da ake so namiji ya yi a gaban matarsa kenan. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin mu ci tafiya har mu karkare. Ina son riƙa ɗauka kaɗan kaɗan yadda za a riƙa riƙewa. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.